ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya kuma sake haɗa fiskokinmu a cikin wannan masallaci, wannan santa ta Darul Islam, ta Darul Salam da ke nan babban birnin tarayya. Muna ƙara godiya ma Allah bisa ni'imar musulunci, ni'ima ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nasihar da nake so na mana tana da alaƙa da alaƙar bawa da Allah, alaƙar da ke tsakaninmu mu bayi da Ubangijinmu, mahaliccinmu, abin bautarmu. Abu na farko da yake wajibi akan kowane musulmi ya sani, akwai dalilin da ya sa Allah ya shimfiɗa wannan duniyar, akwai kuma dalilin da ya sa ya zuba mu a bayan ƙasa. Wannan ka dinga kwana da sanin haka, kana tashi da sanin haka. Akwai dalilin da ya sa Allah ya ƙirƙiri duniya ya kuma zuba bayi a ciki, ya mata wannan tsari da kaga ake gudanar da rayuwa a ciki. Akwai dalili, akwai dalili. Allah wurare da yawa a cikin Alkur'ani yana cewa wa ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah ya ce ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da duk yake tsakanin sammai da ƙasai don wasa ba. Ba manufa, Allah ya ce ba don haka muka yi ba. Wani gusi ce ma khalaqana as-samawati wal ardi wa ma bainahuma illa bil haqqi. Ba mu halicci abin da ke cikin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai ba, Allah ce sai don wata manufa ta gaskiya. A wani gusi ce ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Allah ya ce ba mu halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa don shirme ba. Zalika zannu alladhina kafaru. Allah ya ce amma kafirai su zaton su kenan. Ita rayuwa kawai a zo a yi ta, in an gama an gama. Allah ya ce ni ba don haka na yi rayuwa ba. Hankali idan lafiyayye ne, idan ka kalli tsarin da Allah ya ma rayuwa, kai ka san bai kamata a ce an yi shi ne kara zube ba. Bai kuma kamata a ce an yi ne kawai a zo a yi rayuwar a watse a wuce a tafi kuma shi kenan ba. Akwai manufa ta gaskiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya shimfiɗa wannan duniyan, ya kuma zuba halittu a bayan ƙasa, ya kuma sanya mutane da aljanu, ya kuma ɗora musu shari'a da za su bi. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, "Ƙul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin." Allah ya ce yanzu ku ne kuke kafirce ma Allah, kuke kafirce ma ayoyin Allah. Takfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn, wadda ya halicci ƙasai a cikin kwanaki biyu. Malamai suka ce da Lahadi da Litinin. Wannan duniya Ubangiji Ya ƙagi halittarta. Wata ja'aluna lahu andadan, yanzu wadda yayi wannan halittar har kuke sanya mishi kishiyoyi, kuke bauta mishi tare da waɗansu koma bayan Allah. Zalika rabbul alamin, wadda yayi wannan halittar shine Allah ubangijin talikai. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha, ya sanya waɗannan duwatsu da suka kafe ƙasa akan ƙasa ɗin. Wa baraka fiha, ya sanya dukkan albarkatun da ƙasa take buƙata. Ma'adanin da yake cikin ƙasa, gwalagwalai ne, fetur ne, kowane irin ma'adini da yake cikin ƙasa. Wa baraka fiha, Allah ya sanya wannan albarkatu. Wa kaddara fiha aqwataha, ya kuma kaddara abincin da ƙasan za ta dinga fitarwa. Duk abin da in an shuka shi zai fito ya tsiro a matsayin abinci. Duk abin da in aka yi amfani da shi mutum ko aljani zai iya rayuwa da shi ko dabba a matsayin abinci, Allah ya samar da wannan abun. Fi arba'ati ayyamin, a cikin kwanaki 4, waɗancan kwanaki biyu da kuma waɗannan kwanaki biyu da suka zo bayan waɗancan kwanaki biyu. Sawa'an lissa'ilin, Allah ya ce haka lissafin yake ga duk wani matambayi ko matambaya da za su yi tambaya, haka da a ba su ansa. Thumma stawa ila sama, sannan Allah sai ya nufi halittar sama, wa hiya dukhanun, a lokacin kamar hayaki ne kawai, ba sama ce ginanniya ba. Faqala laha, bayan ya kera ta sai ya ce mata, walil ardi, da ƙasa, itiya ɗau'an aukarhan, kumun biyayya kuna so ko ba ku so. Ƙalata, suka ce a taina ta'in, Allah za mu ma biyayya a daɗin rai. Faqada kunna sab'a samawatin fi yawmain, Allah ya cika halittar waɗannan sammai bakwai a cikin kwanaki biyu. Shi yasa wurare da yawa zaka ji Allah yana cewa laqad khalaqana as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah ya ce mun halicci sammai da ƙasai da abun da ke tsakanin sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6. A suratu Qaf sai ce wa ma masana min lugub, ba fa gajiya muka yi ba da aka yi a kwana 6 ne. Abinda wannan ayoyi suke isarwa, shin ba manufa Allah zai yi wannan tsari na halitta ma duniya? Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa auha fi kulli sama'in amraha, kuma kowace sama Allah ya mata wahayi yadda al'amuranta da su gudana. Allah ba zai yi wannan aiki, ba zai yi wannan halitta kuma a ce haka kawai za a zo a wuce ba tare da wata manufa ba. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wa khalaqa Adam alaihi salatu wassalam ba'da al-asr min yawmil jumu'a fi akhiril khalqi. Bayan duka an yi waɗannan halittu, Allah sai ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam ranar Juma'a la'asariya lis. Annabi ya ce kuma shine halitta na ƙarshe daga cikin halittun da aka saka a bayan ƙasa. Wannan ƙadangare da yake yawo, waɗannan ƙwari da suke yawo sun riga ɗan adam zama a bayan ƙasa. Wa khalaqa Adam alaihi salatu wassalam ba'da al-asr min yawmil juma'a. Allah ya halicci Annabi Adam bayan la'asar na ranar Juma'a fi akhiril khalqi, a ƙarshen halitta, fi akhir sa'a min sa'atil juma'a, a awowi na ƙarshen ranar Juma'a. Wannan yasa Allah ya ba ma ɗan adam tsari, domin duk abin da aka halitta na duwatsu da itatuwa sun riga shi zuwa duniya. Yana bukatan ya san yaya ya kamata ya mu'amalanci duniyar da wadda ya halicci duniyar. Yana bukatan tsari. Babu wani mutum a rayuwa kowane ne da za a zo da wani abun da ba shi ya yi ba kuma ya ce bai so a nuna mishi yaya za a gudanar da wannan abun, face rashin hankalinsa ya bayyana kuma taɓewarsa wajen mu'amala da wannan abun a bayyane yake. Mota ce ga ta nan Ana amfani da ita a ko'ina. Wani waje da aka ƙera ta ruwa ake zubawa, wani waje baƙin mai ake sakawa, wani waje fetur ake sakawa, wani waje iska ake sakawa, wani waje mai kaza ake sakawa. Lokacin da ka ɗauki man da ake zubawa a nan ka saka a can, sai a samu matsala. Wannan haka tsarin rayuwa take koda a tsakaninmu ne. Duk abin da ba gurbinsa ba in aka ajiye sai ya dawo barna. Duk wanda ya ce ba zai yi alaƙa da wadda ya halicci duniya ba domin sanin yayi zai rayu a duniya, dole ya fada cikin taɓewa. Dole ya fada cikin taɓewa. Saboda haka bawa ba zai taɓa fahimtar manufar da ta sa aka halicce shi ba, sannan ya yi tafiya zuwa ga turba ta tsira. Dole abu na farko sai ya fahimci shi wa ya halicce shi, wa ya ƙera shi, ya kuma fahimci mecece alaƙar da take tsakaninsa da wadda ya halicce shi, sannan ya san alaƙar kansa da kansa, me ya kamata ya gudanar ma kansa, sannan ya san yaya kuma zai yi alaƙa da sauran bayin Allah da yake rayuwa da su. Babu abu mafi tsada a rayuwar bawa kamar alaƙarsa da Allah ta yi kyau. Babu abu mafi muni da bawa zai ci karo da shi a rayuwa kamar alaƙarsa da Allah ta yanke ko kuma alaƙarsa ta yi rauni tsakanin shi da Ubangijinsa. Dukkan wani alkhairi, duk wani alkhairi, duk wata nasara, duk wani abun da ake rayuwa da shi duniya da lahira, wannan abun ana samunsa ne lokacin da alaƙarka da Allah ta kyautata. Lokacin da alaƙarka da Allah ta kyautata. Ba zai taɓa yiwuwa, ba zai taɓa yiwuwa, ba zai taɓa yiwuwa ka yi rayuwa alaƙarka da Allah ba ta da kyau kuma ka ci nasara a cikin rayuwa ba. Ka kalli rayuwar waɗanda suka kafirce ma Allah ba su yi imani ba, wadda ba su gaskata Allah ba. Idan da za ka cire addini a rayuwar mutum, ka cire addini a rayuwar mutum, a baka asamin ka bambance tsakaninsa da karen gidansa ko ragon gidansa, me bambancinsu? Wallahi ba za su bambanta ba. Ba za ka iya ciro wani abu da wannan abun zai bambance shi da dabba ba. Wannan haka wurare da yawa Allah ya ambata. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Allah ya ce rayuwar kafirai rayuwa ne na neman abinci, a ci a sha a ji daɗi. Allah sai ce kamar yadda dabbobin gida suke yi. Yadda za ka ci abinci haka dukkan sauran dabbobi suke ci. Yadda za ka sha haka suke sha. Yadda za ka yi jima'i haka suke jima'i. Yadda za ka haihu haka suke haihuwa. Duk abin da ka ɗaga a rayuwa idan ka cire addini, ka duba meye kake yi wadda dabbobi ba su. Gogewa da ƙwarewa a harkar neman abinci. Ka dinga kallon irin fina-finan da suke nuna rayuwar dabbobi, ka ga yadda dabbobi suke farautar abinci. Za ka ga damisa ya yi kwanto, ya laɓe, ya noƙe, yana so ya yi farautar abin da zai ci. Ashe gogewa a harkar neman abinci wannan ba shine manufar rayuwa ba, wannan ribar kafa ce. Da yawa da yawa kowane dabba, kowane ƙwaro shi ma yakan fita je nemi abincinsa. Akwai sirri na gaskiya da ya sa Allah ya samar da rayuwa, ya kuma halicce ka, ya sanya ka kuma akan wannan turba ta rayuwa. Kuma rayuwar ba za a taɓa nasara a kanta ba, dole har sai alaƙarka da mahaliccinka ta yi kyau. Dukkan waɗannan ababa da kake gani suke gudana a rayuwa a hannun Allah suke. Ba zai yiwu rayuwar ta gudana, rayuwar ta gudana kuma alaƙarka da Allah alaƙa ce da ba ta da kyau ba. Ka ɗauki komai a babin misali. Idan mutum ne yana neman rahamar Allah, gafarar Allah, Wani zai je ya bi mata, wani zai je ya yi caca, wani zai je ya sha giya, wani zai je ya yi dukkan irin nau'in sabon Allah da zai. Wannan laifi shi bawa matuƙar ya yi imani yana bukatan Allah ya yafe mishi kafin ya haɗu da rahama duniya da lahira. Allah sai ce wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Allah ce ni mai yawan gafara ne. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Allah ce duk wanda yayi wani mummunan aiki, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa ta hanyar watsi da dokokin Allah, thumma yastaghfirillaha, sannan ya nemi Allah gafara, Allah ya ce yajidillaha gafurar rahima, zai haɗu da Allah ya yafe komai da komai. Zai haɗu da Allah, Allah yana mai gafara, yana mai jin kai gare shi. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Idan Allah zai yi rahama, in Allah zai yi gafara ma bawa, kai tsaye yake yafe wa bawa, ba laifin da bawa zai yi Allah ya ce to majalisa su duba tukunna in ya kamata a yafe mishi kafin a yafe mishi. Wannan laifi ba za a bijirar da shi wa mala'iku a ce su duba a yi shawara da su kafin a yafe mishi ba. Ba za a bijirar da shi ga annabawa a ce su duba wane ya dace a yafe mishi ko bai kamata a yafe mishi ba. Allah ce wa inni lagaffarun liman taba. Allah ce kai tsaye nake yafe ma duk wanda ya tuba idan tubansa ta gaskiya ce. Wadda shi yake yafe laifuffuka, bawa ba shi da buƙatar alaƙarsa da shi ta kyautata, yana da buƙata. Idan izza ne, man kana yuridul izzata falillahi al'izzatu jami'a. Allah ce duk wanda yake buƙatar ɗaukaka, Allah ce ɗaukakar duka tawa ce. Ayabtaguna indakumul izza, Allah ce yanzu kuna neman izza da ɗaukaka ku zama wasu a wajen kafirai ne? Fa innal izzata lillahi jami'a. Allah ce izza ta Allah ce dukanta. Mulki ne, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah shine mamallakin mulki, yana ba da mulki ma wanda ya so, yana karɓan mulki daga wanda ya so. Duk abin da za ka ɗaga a rayuwa, wannan abun mallakar Allah ne. A suratul Najm ya ce wa anna ila rabbikal muntaha, zuwa ga Ubangijinka tuƙewa take. Duk wadda kaga ya tafi, Allah ya ce magariyar tuƙewarsa gaban ubangijinsa, ba gun wani da a haɗu ba, ba wadda zai mutu ya tafi garinsu, duka zuwa ga Allah za a je a haɗu. Wa annahu huwa haka wa abaka, Allah shi yake sa kuka, Allah ce shi yake sa dariya. Allah ce in kaga mutum a cikin farin ciki da walwala, Allah ce ni na sa shi. Allah ce in kaga mutum a cikin kuka, Allah ce yana hannuna ne. Wa annahu huwa adhaka wa abaka, Allah shi yake dariyantarwa, mutum ya shiga farin ciki, ya samu nishadi, ya samu walwala. Sannan Allah shi ne yake kuntata al'amurra, kaga mutum kuma a cikin kunci. Allah ce duka nawa ne. Wa annahu huwa agana wa aqana, Allah shi ke wadatarwa, Allah shi ke talautarwa. Waɗansu malamai suka ce wa annahu huwa agana wa aqana, Allah shi ke wadatarwa, shi ke kuma ƙara kawo walwala. Agna shine mutum ya samu wadata ya fi ƙarfin rufin asirinsa. Wa agna wa aqana kuma ya samu wadatar da shi ma bai isa ya kashe ta ba. Wani inda a ajiye shi a ce za a kashe shi ko ya kashe kuɗinsa, shi ma bai san ta ina zai kashe su, sai dai ya rabar da su ko kuma ya ta sayan abin da shi ma bayi da amfani. Allah ce duka wannan a hannun Allah ne. To ka kalli rayuwar gaba ɗayanta, me za ka ɗaga guda ɗaya wannan abun ba mallakar Allah ba ne? Ashe rayuwa ba za ta yi ba idan alaƙarka da wadda ya mallaki waɗannan ababa ba ta yi kyau ba. Mafi girman abin da bawa ke buƙata aljanna. Allah ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli Jannati, ya ce ki shiga aljanna ta. Allah ce aljannan ta wace ni ɗaya na. Akwai wanda zai baka aljanna bayan Allah? Babu. Ka ɗauki misali da komai a rayuwa, ka ɗauki misali da komai a rayuwa, duk abin da ka duba a rayuwa sai ka ga Allah yana cewa nawa ne. Wallazi khalaqani fa huwa yahdin, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin. Shi yake ciyarwa, shi yake shayarwa. Duk wanda kaga ya ɗaga loma ya kai bakinsa, Allah ya ce ni na bashi. Wa huwa yut'imu wala yut'am. Allah ya ce ni nake ciyarwa, Allah ya ce ni ba a ciyar da ni. Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wala yujaru alaihi in kuntum ta'lamun. Allah ya ce ka tambayi mutane, man biyadihi malakutu kulli shay'in, waye ikon komai, mallakar komai yake hannunsa, wa huwa yujiru, yana ba da mafaka. Duk wanda ya kawo farmaki Allah zai kare, wala yujaru alaihi, shi kuma in ya farmaka ba wanda ya isa ya kare ka. Allah ce ka tambaye su waye. Sai kuluna Allah. Allah ce za su ce maka Allah ne kawai. In za ka ɗaga duk abin da za ka ɗaga, ashe wadda gudanar rayuwa gaba ɗaya tana hannunsa, ba yadda za a yi kai kuma ka ce za ka yi rayuwar ba ruwanka da shi. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Allah ya ce duk abin da Allah ya buɗe na rahama wa bayi, Allah ce ba wadda ya isa ya riƙe. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Abinda Allah ya buɗe na ƙofofin rahama ma bayinsa, Allah ce ba wadda ya isa ya riƙe abun ya ce ba zai isa zuwa ga bayinsa ba. Wa ma yumsik, abin da kuma Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, ba wadda ya isa ya sake wannan abun mabayi koma bayan Allah. Shi yasa ka daga ido ka kalli rayuwa. Idan kana tafiya a motar ka, zaka ga wani da irin motar. Inda za ku tsaya ku tattauna, sai ka ga hanyar da ka bi ka samu motar ka, shi ba ta wannan hanyar ya samu motarsa ba. Don Allah ya nuna maka kai ma hanyar ba ita take bayarwa ba, shi yake bayarwa. Don inda hanyar ka take bayarwa, to da duk wanda bai bi hanyar ka ba, ba zai samu ba. Idan wani ne ya ɗauki wani abu ya baka, za ka gamu da wani da irin wannan abun, shi kuma bai ma san wadda ya bakan ba. Ya nuna wadda ya bakan ba shi yake bayarwa ba, tun daga wani a wata ƙasa ma ya samu. Wannan duka shine Allah, mai kowa mai komai, mai kowa mai komai. To idan bawa yana so rayuwarsa ta inganta, mafi girman hanya, mafi alkhairin hanya da zai bi shine yaya za a yi alaƙarsa da Allah ta kyautata. Daga lokacin da alaƙar bawa da Allah ta yi kyau, to komai nashi ya yi kyau. Idan mutum ya dace da alaƙa mai kyau tsakanin shi da Ubangijinsa, to ya samu komai. Idan ya rasa alaƙa mai kyau tsakanin shi da Ubangijinsa, to ya rasa komai. Dukkan aiki da zai kyautata alaƙarka da Ubangijinka, ka riƙe ka nace. Dukkan aiki, furuci ko aiki da zai yanke ko ya raunana alaƙarka da Ubangijinka, to ka yi watsi da shi. Domin gwargwadon kusancinka da mahaliccinka, gwargwadon albarkanka da alkhairinka, gwargwadon nisa da kusanci game da al'amarin Ubangijinka, to gwargwadon nisanka da alkhairan duniya da lahira. Gwargwadon kusancinka da Ubangijinka, gwargwadon kusancinka da alkhairan duniya da lahira. Gwargwadon nisanka wajen kusanci da Ubangijinka, to gwargwadon nisanka da alkhairan duniya da lahira. Idan Allah ya yi watsi da bawa, Allah ya tsare mu.
Bayi sukan yi laifuffuka, sukan juya baya, Allah sai ya fita harkarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fala takilni ila nafsi tarfata ayn. Allah ko daidai da kyaftawar ido, Allah kar ka fita harkata, kar ka bar ni da dabara na, kar ka bar ni da cin gashin kaina. Shi kafiri dama bai yi imani ba. Mafi girman abun da ke kulla alaka tsakanin bawa da Allah shine imani. Imani shine abu na farko. Imani shine abu na farko. Daga lokacin da aka ce mutum bai yi imani da Allah ba, to ba shi da wata alaka tsakanin shi da ubangijin shi, alaka mai kyau. Shi yasa wurare da yawa zaka ji Allah sai ce kul atiullaha war rasul fa in tawallaytum fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Man kafara fa alayhi kufru wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun liyajziya alladhina amanu wa amilu salihati min fadlihi. Sai ce innahu la yuhibbul kafirin. Allah ya ce ba na son kafirai. Shi yasa kafiri zai shekara dubbai a wuta, Allah bai damu da shi ba. Me yasa? Saboda ba shi da wata alaka da shi ta alkhairi. Wanda ya mutu a kafirci, wutarsa har abada ne. Abin da ke kulla alaka ta rabo da rabautuwa shine imani. To shi matakin farko ma bai je ba dama. Akwai waɗanda sun yi imani, sukan aikata ayyuka da sukan yanke wannan alaka tsakaninsu da Allah. Akwai wadda alakar takan yi rauni. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu thawb. Annabi ya ce kun ga imani yakan tsufa, yakan mutu ka a cikin ɗayanku kamar yadda tufa take mutuwa. Akan samu mutum mai imani, ya yi imani, ya yi imani, imanin ya zo ya yi rauni, imanin ya lalace, imanin ya sakwarkwace. Annabi ya ce yadda kaga tufa yake mutuwa, tufa yakan mutu har ya kai matakin da bayi rufe tsiraicin wadda ya sa shi. Innal imana la yakhlaqu. Annabi ya ce lallai imani yana tsufa kama yakhlaqu thawb, kamar yadda tufa take tsufa ta mutu. Fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum. Annabi ya ce kuna ce da roƙon Allah ya sabunta imani a cikin zukatanku. Yana daga cikin mummunan aikin da yake yanke alaƙa tsakanin bawa da Allah shine saba mai iyaye. Yana daga cikin laifuffukan da sukan yanke alaƙa tsakanin bawa da Allah shine wasa da sallah. Yana daga cikin laifuffukan da sukan raunana alaƙa tsakanin bawa da Allah shine cin riba, kiyana, irin cin amana. Daga lokacin da mutum ya yi laifin da alaƙarsa da Ubangiji ta yi rauni, ko alaƙarsa da Ubangiji ta yanke, abu da Allah yake fara mishi na farko shine sai ya fita harkarsa. Allah ya ce in yansurukumullahu fala galiba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Allah ya ce idan na taimake ku, na shiga cikin al'amarinku, Allah ce ba wadda ya isa yayi galaba yayi nasara a kanku. Wa in yakhzulkum, Allah ce in na yi watsi da ku, faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Allah ce waye zai zo iya taimakon ku ku farfado. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum.
An kashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan mutum 70. A ranan duk su Sayyidina Hamza suka yi shahada. Annabi da sahabbansa sun haura saman dutsen Uhudu. Abu Sufyan da sauran manya-manyan kafiran Makka sun zo wannan fili na Uhudu suna fareti, ana rawa, ana alfahari. U'ulu Hubal lana Uzza wala Uzza lakum. Suna muna da Uzza ko ba ku da Uzza, muna da Lata ko ba ku da Lata. Sun yi ta maganganu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai tanka musu ba. Suna fara faɗin wannan magana, Annabi sai ya ce masabansa, ala tujibuhum, ba za ku mai da martani ma wannan maganan ba? Kala Umar, Sayyidina Umar ya ce, ma za na kuli ya Rasulullah, me za mu ce? Annabi ya ce, ku ce Allahu maulana wala maula lakum, mu Allah shine gatan mu. Allah ce ku ba ku da gata. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu, Allah shine gatan waɗanda suka yi imani, wa annal kafirina la maula lahum. Allah ce kafirai dabarar su ita ce gatan su, su ba su da gata. Idan Allah ya watsi da bawa, abu na farko da yake fara faruwa da bawa shine bawa sai ji addini ya fita mishi a ransa. La ilaha illallah. Domin dama shi addini shine alkhairin duniya da lahira, shine alkhairin duniya da lahira. Saboda addini Allah ya kera ka. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kadaita ni da bauta. Don ka bauta ma Allah aka halicce ka. Wannan bauta an shar'anta shi ne, an shar'anta shi ne a addinance. Idan alaƙar bawa da Allah ta yanke ko ta yi rauni, abun da ke fara barin zuciyarsa shine addini. Mafi girman abun da ke bayan ƙasa Alƙur'ani. Wataran sai a wayi gari mutum ya yi wata biyar, wata biyar bai taɓa buɗe Alƙur'ani ya karanta ba. Ibadodi sai su fara fita a ransa. Duk wani abu na alaƙa da Ubangiji sai fara baya-baya a ransa. Yana wani hidimansa a ofis, in makanike ne yana gyaran mota, wannan suna tattaunawa akan wani abu, wani za a yi kiran sallah har a gama kiran sallah, wannan baya daga cikin abin da ya dame shi. Raka'a ɗaya zai samu, wannan bai dame shi ba. Raka'a biyu zai samu, wannan baya cikin lissafinsa. Raka'a uku zai samu, wannan baya cikin lissafinsa. In ma an idar da sallan zai zo ya kabbarta nashi, amma dai wannan bai ɗauke shi wani abu da yake cikin damuwa ba. To wannan akwai alamar alaƙarsa da Allah ta fara ɓaci. Idan Allah ya watsi da bawa, in Allah ya watsi da bawa, ya fita harkan bawa, masifar da bawa yake fara faɗawa, shikenan kuma sai addini ya fara fita a ransa. Mataki na biyu, sai ya fara nesantar addinin. Domin a matakin farko addinin dai ba zai dame shi ba, amma duk inda ake alaƙa da addini zai iya alaƙa da waɗannan wuraren. Amma daga lokacin da ya je mataki na biyu na lalacewar alaƙarsa da Allah, to nan kuma zai fara nisantan inda ma addinin yake. Inda ma addinin yake zai dinga nisantan waɗannan wuraren. Mataki na uku, wadda shine mafi muni, shine daga lokacin da alaƙar ta katse gaba ɗaya, to kuma sai ya dawo ya fara faɗa da addini. Shi yasa ka lura duk lokacin da kaga an kama sunan wani a Ƙur'ani ko a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in dai maɓarnaci ne ko kafiri ne, to da ka samu ya fara faɗa da addini ne, yadda su Fir'auna suka yi. To mataki na farko shine addinin bai dame shi ba. Mataki na biyu kuma ba zai kusanci inda addinin yake ba. Mataki na uku kuma sai ya waiwayo ya tinkari addinin. Duk abu idan ya shafi addini sai ransa ya dinga sosuwa. Wa idza dhukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah.
Wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Idan za a shigo da maganan addini, in dai maganan ta Allah da bauta ne, maganan a bauta ma Allah, a bi dokokin Allah, Allah ya ce a fiskarsa za ka ga bai ji daɗin abun ba. Amma in ana taɗin wani abu ba na Allah ba, Allah ce za ka gan shi cikin annashuwa. To duk aikin da zai zama sanadiyar kyautatuwar alaƙarka da Ubangijinka, ka riƙe, ka ci gaba da roƙon Allah da neman taimakon Allah akan kyautatuwar wannan alaƙa. Shine a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fas'alullah an yujaddida al-iman fi qulubikum. Ku dinga roƙon Allah ya jaddada muku imani, ya sabunta muku imani a cikin zukatanku. Imani yana daɗuwa, imani yana raguwa, imani yana daɗuwa, imani yana raguwa. Wani lokaci yakan haura, wani lokaci yakan sauka. Duk hanyar da bawa zai bi a rayuwa, duk hanyar da bawa zai bi a rayuwa, ya dinga lura da hanyar da ta dace ya bi domin gobensa. Abu na ƙarshe shine yadda Allah ya wajabta maka addini, yadda Allah ya farlanta maka addini, haka Allah ya farlanta ma kula da addinin iyalanka. Haka Allah ya farlanta ma kula da addinin iyalanka. An yi ba a yi ba ne, kai za ka iya kiyaye salloli 5 a jam'i, amma 'ya'yanka ba za su kiyaye ba. Babu wani daga cikinmu face duk 'ya'yan da ka haifa a duniya ɗaya bayan ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce za a tsayi da kai a kansu. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa, sannan shi abin tambaya ne ranar alkiyama akan waɗannan iyalai. Babu wani ɗa da kake da shi da ba da a ma hisabi akan wannan yaron ba. Dokar da Allah ya bamu a Ƙur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, Allah ya ce ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wata wuta ta masifa. Aiki biyu Allah ya baka, ka tsare kanka, ka tsare iyalanka. Ka tsare kanka, ka tsare iyalanka. Ka tsare kanka, ka tsare iyalanka. Wannan na daga cikin darussa da suratul Luqman ta zo da su, wadda take ɗauke da su. Yadda mahaifi zai ajiye ɗansa. Ka duba kissar Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, ran da zai bar duniya sai da ya sake tattara waɗannan 'ya'yansa. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Yana shimfiɗar ajali ya tara 'ya'yan, ya ce musu in na rasu bayan raina me za ku ci gaba da bautawa? Ƙalu suka ce na abudu ilahaka, baba za mu bauta ma abin bautanka, wa ilaha aba'ika, za mu bauta ma abin bautan iyayenka Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq, za mu bauta ma ubangijin Annabi Ibrahim, ubangijin Annabi Isma'il, za mu bauta ma ubangijin Annabi Ishaq, ilahan wahidan, baba za mu bauta ma Allah ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimun, kuma duk mun miƙa wuya. Sai me da kansa kan shimfiɗarsa. Me yasa yi tambayar? Saboda ya san yana daga cikin abin da za a fara tuntuɓansa a kai. Yadda aka wajabta maka addini, haka aka wajabta maka tsare addinin iyalanka. Za a ma hisabi a kansu ɗaya bayan ɗaya. Za a ma hisabi a kan matarka. Za a tambaye ka addininta da tarbiyyanta. Za a tambaye ka addinin 'ya'yanka da tarbiyyanka.
Abin da mutum zai samu a rayuwar duniya ribar kafa ce, amma dalilin da ya sa Allah ya halicce shi shine don ya bauta ma Allah. Duk abin da kaga kana yi a duniya, wannan abun ribar kafa ne, ba don shi ka zo duniya ba. Dalilin zuwanka duniya shine don ka yi addini, don ka tsaya ka bauta ma Allah, don ka tsaya ka bauta ma Allah. Idan ka tsare wannan mafi girman hakkin, ka tsare komai, duk abin da ka rasa baka faɗi ba. Idan ka gagara tsare wannan hakkin, duk abin da ka samu wallahi baka ci nasara ba. Annabi ya ce wa Mu'az, a tadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi alallah? Ka san me hakkin Allah akan bayi? Ka san hakkin bayi akan Allah? Bayi ba su da hakki na cancanta sai dai hakkin da Allah ya ba su. Ba wanda zai ce shi yana da wani hakki akan Allah, wannan hakkin ya cancanta, amma Allah yakan ɗora ma kansa ya ce duk wanda ya abu kaza na lamunce zan mai kaza. Wannan kuma alfarma ce ta Allah, rahama ce ta Allah. Ya ce Allah da manzonsa su ne mafiya sani. Kala ya ce mishi haƙƙun lahi alal ibad an ya abuduhu wala yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine su kaɗaita Allah da bauta, kar su yi tarayya ma Allah da komai. Su kaɗaita Allah da bauta, kar su yi tarayya ma Allah da komai. Wannan shine dalilin da ya sa aka kawo ka duniya. Idan ka tsare wannan hakkin, duk abin da Allah ya halatta maka a rayuwa an baka dama ka ribace shi. Kar ka gabatar da wani abu akan wannan. Duk Alkur'ani ba da ka samu inda Allah ke suka ko aibata masu neman duniya ba, dole sai in sun fifita duniyar akan lahirarsu. Shine ma'anan bal tu'thiruna alhayatad duniya. Allah ce kuna fifita rayuwar duniya akan lahira. Inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajila. Allah ce waɗannan suna fifita duniyarsu akan lahirarsu. Ita duniya duk tsayinta da zaka more ta shekara 100 ne, lahira kuma har abada ne. Lahira har abada ne, ba shekara 1000 ba ne, ba shekara miliyan ba ne, har abada ne, har abada ne, har abada ne. Wannan shine hakkin da aka halicce ka da shi. Ka yi ƙoƙari ka tsare wannan hakki na mahaliccinka. Rayuwarka duk abin da Allah ya sauƙaƙe maka ka fuskance shi, amma kar ka gabatar da wani abu akan wannan wajibin. Da yawa wurare a cikin Alƙur'ani Allah ya ba da labarin wani sai an sa shi a kabari ma tukunna ya ankara ashe ga abin da ya kawo shi duniya. Wani sai an zo da a yi hisabi, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan wa ji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insan. Allah ya ce an shirya mutane da fa a fara hisabi. Allah zai fara hisabi. Allah ya ce a lokacin sai wani yayi shiru yana tunani. Wa anna lahu dhikra. Allah ya ce me amfanin wannan tunanin? Ya kulu yana cewa ya laitani qaddamtu li hayati, ina da ma alkhairi na shirya ma rayuwa na. An zo da a fara hisabi. Wannan irin wuraren da yawa suna nan a Qur'ani. Wa yawma ya'abdu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakis fulanan khalila. Allah ya ce mutum zai sa hannayensa a baki ya ciza ya ce ɗan da na sani na, da na yi kaza, da na yi kaza. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana abasarna wa sami'na. Allah ya ce zaka ga masu laifi sun kifar da kai a gaban Allah ranar alkiyama, suna ya Ubangiji yau mun ji mun gani, abin da duk ake gaya mana Allah mun ji, Allah mun gani, farji'ina na amal salihan, Allah a mayar da mu a sake ba mu dama za mu yi aiki mai kyau. Me ya kawo wannan? Duk wannan gararan ban mutum ya tsaya yake yi. Ita kuma duniya ma'auni ne guda ɗaya. Wallahi malam, ba wani abu da Allah zai baka mafi tsada kamar ka fahimci addini.
Kuma ka samu iko da dama na yin aiki da abin da ka fahimta. Lokacin da Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba, sai ya roƙi Allah, Rabbi ja'al hadha baladan aminan. Allah, wannan gari ka sanya ya zama amintaccen gari. Warzuqu ahlahu min thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Allah, a azurta su da abinci, a azurta su da dangin 'ya'yan itatuwa. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. Qala wa man kafara, Allah ya ce har arna ma dan ba su. Shine ɗaya daga cikin malamin tafsiri ya ce ba batan basira, abin da Allah ya lamunce duk bugu da daka zai baka. Kun yi karatu da wani, kana da labarin yau shekara 10 baya aiki, sai dai ya ci abincin da wahala, amma ko bayan shekara 10 kuka haɗu yana cin abinci. Ba wadda yana tafiya zai yanki jiki ya faɗi ce ya mutu saboda yunwa, in dai a inda yake rayuwa ne, sai dai ya ci ko a cikin wahala ko a cikin kaskanci ko a cikin kaza. Allah ya ce ba wadda suka yi imani ba, kafirai ma Allah zan ba su. Ya ce mutum duka sai ya tattara tunaninsa da dubbaiwar da Allah ya mishi, sai ya mai da shi kan abin da Allah ya lamunce mishi, amma sai ya juya ga abin da aka ce shi kuma ya nema ba a lamunce mishi ba. Ga abin da ba a lamunce mishi ba, an kuma wajabtar mishi ya tashi ya nema, sai ya yi sake da shi, sai ya tinkari abin da aka lamunce mishi. To wannan kullum ita rayuwa yadda ka ganta nan haka ake yi. Yadda ka san mota ce da take lodi daga wani waje zuwa wani waje, ita mutuwa kullum takan zo ta lodi fasinja ta kai. Yau ta kai wasu, an jima za ta kai wasu, gobe da safe za ta kai wasu. Kullum ɗiban waɗannan fasinjoji take tana kaiwa, baka san yaushe lodi zai zo kanka ba. ‘Yan uwa masu albarka, mu dinga kwana muna tashi da sanin manufar da yasa Allah ya halicce. Idan mun yi haka mun yi adalci makanmu. Amma dai haɗuwa da Allah duk daren daɗewa da mu haɗu da Allah, duk daren daɗewa za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. To ni ɗin ma dai ta malam ne, me zan ce? Alal haƙiƙa duk wanda ya zauna nan tun bayan magariba har zuwa yanzu kusan awa ɗaya ya ilmantu da abin da malam yake faɗa mana. Kuma kamar yadda shi Malam Idris ya faɗa, a dunkule ne amma a bayyane ne. Duk abin da kake so ka sani game da alaƙarka da mahalicci an riga an faɗe shi. Abin da ya rage mana shine mu yi aiki da shi. Ni kuma abin da ya rage min sai in yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana mai muhimmanci mai tarihi, a ran da muka saurari bawan Allah Sheikh Guruntum a wannan masallaci, inda ya zo ya yi mana magana mai shigan abin da muke kira bon ko ta shige mu sosai, kuma muna godiya ga Allah. Muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara masa lafiya da kuma tsoron Allah da kuma bautawa Allah daidan gwargwado. Shi malam kullum ina fatan Allah ya bani ikon saduwa da shi. Gashi dai ina Gombe yana Bauchi, amma mu taɓa saduwa ba sai a talabijin, amma kamar na san shi tun muna a yara. Alal haƙiƙa mutum ne wanda in yana magana ko bacci kake yi kaɗan juya haka zaka tashi ka zauna. Wannan baiwar muna fatan Allah ya ci gaba da raya shi cikin wannan rayuwa ta tsoron Allah ta kuma da'awa. A lokacin da Malam Liman ya ce mun ai yau ma mutumin kafa zai zo, na ce alhamdulillahi, ko ina nake zan dawo saboda dai mu sadu da shi saduwa irin ta musulunci.
Kuma da na ji wahalhalun da ya sha kafin ya zo nan, tun da jirgin da zai shigo, Malam ya ce mini an ɗaga shi, watakila ya tashi ƙarfe 5 daga Bauchi, sai ya ga watakila ba zai samu wannan abin da sai ya shiga mota. To ka ji wannan irin commitment. Duk tsoratan da ake bayarwa, tsoratarwa da ake akan hanya in ka taso daga Bauchi zuwa nan, bai damu malam ba. Allah ya kawo cikin ni'ima ya zo ya mana wannan lecture. Malam, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya biya ka. Kuma inda kai niyan zuwa a Niger saboda ka je ka ƙara ba da irin wannan saƙo, Allah kai ka lafiya, ka dawo lafiya, ka samu iyalanka lafiya. Ko kuma bayan Allah da kuka taso daga nesa, ina jin wayansu sun zo nan tun ƙarfe 2 ne suna jira bayan Juma'a akan za su zo su ji wannan. Allah ya biya ku, Allah ya sa abin da aka ji kuma amfana da shi. Sannan malamai da suka biyo su ma suka zo suka mutunta shi baƙonmu, Allah ya saka muku da alheri. Malam Idris, ba za mu gaji da gode maka ba, kai masallacin nan naka ne kuma gidanka ne kuma makarantarka ce. Allah ya saka da alheri. A nan zan takaita saboda lokacin ishayi. Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.